والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Har yanzu karatunmu bai gushe ba akan kalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam na huɗu, wato Aliyu ɗan Abi Talibin, Allah yarda da shi. Idan ba a mance ba, a darasin da ya gabata karatu ya kai mu inda bayani ya zo dangane da mafarin yaƙi tsakanin ɓangarori guda biyu, ɓangaren Aliyu ɗan Abi Talibin, Allah yarda da shi, wato yaƙin Jamal, da kuma ɓangaren Talha da Zubair da Aisha. A ƙarshen darasinmu da ya gabata mun yi bayani kan cewa daga ƙarshe kai kawo da aka yi ta samu tsakanin ɓangarorin biyu, sawa'un ɓangaren Aliyu ɗan Abi Talibin, Allah yarda da shi, ko kuma ɓangaren Talha da Zubair da Ummul Mu'minina Aisha, Allah yarda da su, kai kawo da aka yi ta yi ya sa sun cimma matsaya, ya sa an samu fahimtar juna, ya sa an yarjejeniya tsakani. Wannan yake nuna cewa dukansu sun samu nutsuwa da juna, kuma babu batun yaƙi a tsakani. To amma kasantuwar waɗannan munafukai as-saba'iyun, waɗanda suka yi tarayya wajen kashe Uthman ɗan Affan, Allah yarda da shi, suna nan munafukai cikin mayaƙa ko rundunar Aliyu, ba su so wannan sulhu da aka cimma ba, ba su so wannan yarjejeniya da aka cimma ba. Sai suka yi ta ƙoƙarin su ga sun mai da hannun agogo baya, fahimta da aka yi na juna su ga sun wargaza shi, sulhu da aka cimma su ga sun wargaza ta. To haka suka yi ta kai kawo, kuma haƙarsu ta cimma ruwa, kamar yadda bayani ya gabata a baya. Sun zo cikin dare sun samu rundunar Ɗalha da Zubair da Aisha, sun kashe wasu daga cikinsu, wanda da gari ya waye wannan runduna ta ga an kashe mata mutane, sai ta yi tsammanin cewa cikin rundunar Aliyu ne aka samu wasu ba su mutunta wannan yarjejeniya da sulhu da aka cimma ba, suka zo suka kashe musu mabiyansu. To a nan ne aka samu wasu daga cikin rundunar Talha da Zubair da Aisha, abin ya tunzura su, suka ɗan fara jefa 'yan takubbansu da masunansu cikin rundunar Aliyu don ɗaukan fansan waɗanda aka zo aka kashe musu da daddare. Su kuma mutanen ko rundunar Aliyu da suka ga haka, su ma sai suka ɗauka rundunar Talha da Zubair ba su mutunta sulhu da yarjejeniya da aka cimma bai sa suke jeho musu makamai cikinsu, su ma sai suka fara jefa musu makamai cikinsu. Sai zama abin da saba'iyya take so ta cimma ya samu, daidaiton da aka cimma Ya lalace, tunda wannan rundunan suna jefa makamai cikin waɗancan, waɗannan rundunan su ma suna jefa makamai cikin waɗannan. Abin da saba'iyya take so ya faru kenan, kuma abin da take so ɗin ya faru. Sai ya zama wannan yaƙi da ya auku ko ya soma aukuwa, suka ci gaba da rura shi, su saba'iyya ɗin kenan. Sai su dubi wani cikin rundunar Ɗalha da Zubair su saice shi, sai su jefe shi da makami su kashe shi. To rundunar Ɗalha su kuma abin sai ya tunzura su, sai su dubi wani cikin rundunar Aliyu sai su saice shi da makami, su ma sai su kashe shi. To abin da ya fara daga wannan mataki ɗin, kaga Aliyu babu ruwansa a wannan ɓangare ɗin, Ɗalha da Zubair da Aisha su ma babu ruwansu da mabiyansu. Wa'annan saba'iyyan su suka yi ta ƙoƙarin tunzura abin suna ruruta shi. Shi yasa babu saɓani tsakanin malamai cewar as-saba'iyya su ne suka tada yaƙi tsakanin rundunar Aliyu da kuma rundunar Talha da Zubair da Aisha. Babu saɓani tsakanin malamai cewa waɗannan mutane su suka tada yaƙi a tsakanin ɓangarorin guda biyu. Bayan ɓangarorin guda biyu sun cimma sulhu, an samu yarjejeniya da fahimtar juna a tsakani. Saba'iyya su suka ruruta abun, suka kambama shi, wanda lokacin da azahar ta yi, Aliyu ya ga ana jeho makamai cikin mutanensa ana kashe su, sai ya umurce su da su farma mutanen Talha da Zubair. A nan ne yaƙi ya rincaɓe bayan sallar azahar, kafin magariba an kashe adadi mai yawa. 'Yan Shi'a suna wuce gona da iri wajen hakaito adadin da aka kashe, wanda dududu waɗanda suka yi yaƙi ɗin ba su fi mutum 15,000 ba. An kashe adadi da ɗan dama, amma kuma bai kai yadda suke rurutawa ba. Sahabban Annabi kuma ba su da yawa a ciki, ba su kai 30 ba, kamar yadda Muhammad bin Sirin ya faɗi. Ya ce fitina ta taso. A lokacin da fitinar ta taso, sahabban Annabi sun kai mutum 10,000. A cikin 10,000 nan mutum 100 ba su yi tarayya cikin wannan fitinan ba, ba su yi tarayya ba, ba su shiga cikin fitina an yi da su ba. Ya ce kai ba su ma kai mutum 30 ba wanda suka yi tarayya a abin da ya faru cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan yaƙi da ya rincaɓe, an kashe adadi wanda yana da ɗan yawa. Wasu suna cewa ya kai 3,000, wasu suna cewa bai kai haka ba, wasu suna cewa ya haura haka, amma dai za mu tsaya ɗan tsakani tsakani mu ce an kashe kusan abin da ya kusa mutum 3,000 a wannan ɗan yaƙi da aka yi daga bayan azahar zuwa faɗuwar rana. An kashe adadi wanda ya doshi kusan mutum 3,000. Shi wannan yaƙi da ya faru ba a san ran Aliyu ya faru ba, ba a san ran Talha da Zubair da Aisha ya faru ba. Duka waɗannan mutane guda huɗu waɗanda ake ɗaukansu a matsayin jagorori na ɓangarorin guda biyu, ba a san ransu wannan yaƙi ya faru ba. Kowanne daga cikinsu yana ƙyama kuma baya sha'awa, baya son faruwan wannan abun. Dalilai da za mu karanta a gaba za su bayyana mana haka. Zubair, Allah yarda da shi, yake cewa ɗansa Abdullahi ɗan Zubair a hadithin da Bukhari ya fitar da shi, Zubair yake cewa Abdullahi lokacin da yaƙi ya fara rincaɓewa tsakanin ɓangarori guda biyu, yake cewa ya bunayya, yake cewa ya ɗana, ina gani yau fa ba wanda za a kashe face azzalimi ko wanda aka zalunta. Abin da yake nufi da azzalimi shine wanda cikin wanda suka yi tarayya wajen kashe Uthman. Ya fahimci cewa a waɗanda ake yaƙin da su akwai wanda suka yi tarayya wajen kashe Uthman. To waɗannan azzalumai ne, su suka janyo yaƙin kuma suke zuwa suka zo ake wannan, suka tada yaƙin a wannan fagen wanda da an cimma sulhu, suka zo suka yi rusa wannan sulhun, suka yi ƙoƙari suka tada yaƙin. Kaga waɗannan azzalumai ne. Yake cewa baya gani fa yau face za a kashe azzalumi ko kuma wanda aka zalunta.
Ya ce kuma jikina yana bani cewar yau ɗinnan ina cikin wanda za a kashe a matsayin an zalunce ni, ina cikin wanda za a zalunta a kashe ni. Inji Abdullahi, inji Zubair bin al-Awwam, Allah yarda da shi, yake gaya wa ɗansa Abdullahi bin Zubair. Kamar dai alama na nuna ma mana me maganin Zubairu bin al-Awwam yana nuna cewa ba a san ransa wannan yaƙi ya rincaɓe ba, saboda yana gani kisa kawai za a yi ta yi, ko a kashe azzalimi wanda ya zalunci kansa wajen kashe kalifan muminai Uthman ɗan Affan, kuma aka zo aka cimma sulhu, suka rusa sulhun, suka haɓaka wutan fitina tsakanin ɓangarori biyu. Wannan azzalimi ne wanda za a zalunta, kuma wanda bai ci ba bai sha ba, a soke shi a kashe shi. Sannan har ila yau Az-Zubair bin al-Awwam daidai lokacin da ake ta jefe-jefen makamai kafin azahar ta yi tsakanin ɓangarorin guda biyu, bayan Saba'iya sun taka rawar gani wajen ganin sun ƙara kunna wutan fitina ɗin, Zubair ya hau kan dabbarsa yana ratsa tsakanin sahu-sahu na rundunar da suke yaƙi ɗin, yana ce musu, ya jama'a, ba mu zo don yaƙi ba, ya jama'a, mun zo ne don a yi sulhu tsakanin mutane, Allah ya sulhunta wannan al'amari. Yana zaga tsakaninsu yana wannan magana ɗin, yana cewa ba wai don yaƙi muka zo ba, kawai mun zo ne don a samu sulhu tsakanin mutane. Yana zagawa yana wannan bayani ɗin. To a daidai wannan lokaci da mutane suka rincaɓe, yaƙi ya fara tsananta tsakani, Zubair sai ya hau dabbarsa, ya ji baya sha'awan zama cikin wannan majmu'a ɗin wanda suka rincaɓe, sashe na kashe sashe. Ya hau dabbarsa ya kauce daga, yana ƙoƙarin kaucewa daga filin yaƙi ɗin. Daidai lokacin kuma azahar ba ta yi ba, ba a rincaɓe sosai ba, ana dai ɗan jefe-jefe da makamai, waɗannan su jefi wannan da makami, waɗancan su jefi wancan da makami, sakamakon tunzura su da asaba'iyya suka yi. Ya kauce kenan kaɗan, bai yi nisa da rundunonin guda biyu ba, sai Amru bin Jarmuz ya bi shi ya kashe shi a wani guri da ake ce masa Wadis Siba, wanda tsakanin wannan guri Wadis Siba da garin Madina farsahi 7 ne. Wato tsakaninsa da Madina ratan ba sosai haccan ba, yana da rata amma ba sosai haccan ba. Wannan riwayar Ibn Sa'ad ne fitar a cikin At-Tabaqat. Da haka aka kashe Zubair ɗan Awwam. Kaga bai yi tarayya cikin wannan yaƙin ba. Sannan kuma yana kyamar yaƙin ya auku, tunda dab da yaƙin zai auku, kafin yaƙin ya fara an ɗan fara samun sashe na jifan sashe, wannan ɓangaren na jifan ɓangaren nan. Ya shiga cikinsu yana cewa ya jama'a, ba mu zo don yaƙi ba, mun zo don sulhu, muna fata Allah ya daidaita wannan al'amari ɗin. To da ya ga dai ba a saurare shi ba, sai ya hau kan dabbarsa yana shirin kaucewa ya fita daga filin. To ya je wannan guri wanda ake ce masa Wadis Siba, kusa da Basra, jikin Basra, ya ɗan fara fita daga garin Basra, ya bar wannan rundunoni guda biyun. Wani daga cikin munafukai ya bi shi, ya je ya kashe shi a wani guri da ake ce masa Wadis Siba, wanda malaman tarihi suka ce sunansa Amru bin Jarmuz. To da haka al'amarin Zubair, Allah yarda da shi, ya ƙare. Sai Talha ta ɗaya ɓangaren. Talha shi ma duka suna tare da Zubair da Aisha, duka suna tare a runduna guda. Shi kuma Talha an kashe shi ne bayan azahar mubasharatan, lokacin da yaƙin ya fara tsananta. Ahanaf bin Qais yake rawaitowa cewar lokacin da ɓangarorin guda biyu suka haɗe, Sashe ya fara kashe sashe. Farkon wanda aka fara harba aka kashe shi shine Talha, Talha bin Ubaidillah, shine farkon wanda aka fara suka aka kashe. To daga nan shi ma al'amarinsa ya ƙare. Sai zama cikin rundunar Talha da Zubair da Aisha yanzu babu wani jagora, wani babba a cikinsu. An kashe Zubair kafin a fara asalin yaƙi ɗin, an bi shi an kashe shi, duk da ya fara tafiya ya fara barin filin, aka bi shi aka kashe shi. Talha kuma ana fara yaƙin shine mutum na farko da aka fara suka aka kashe. Kaga kenan abun dama da niyya da hadafi, akwai waɗanda dama ake da niyyan a kashe a wannan abun, yasa su asaba'iyya suka yi kai kawo wajen rura wutan fitina, wannan fitina ɗin. To Aisha kuma Ummul Mu'minin, Allah yarda da ita, menene labarinta? Tunda an kashe Zubair, an kashe Talha, menene labarin Ummul Mu'minin? Ummul Mu'minin Aisha, Allah yarda da ita, lokacin da wannan abun ya faru batta nan aka fara yaƙin. Ita ma kafin a fara yaƙin, bayan an cimma sulhu, tana murna, tana ta murna. Sannan lokacin da Muhammad bin Talha ya zo yake tambayanta, yake cewa ya umma mata amurini, ya ce ya mahaifiya Ummul Mu'minin, uwar muminai. Haka muminai suke gaya wa Aisha, Allah yarda da ita, suna ce mata al'um a matsayinta ta uwa ta muminai. Ya ce ya mahaifiya, da me zaki umurce ni? Qalat ara an takuna khayra binai Adam an takuffa yadak. Ta ce abin da zan umurce ka da shi shine ka zama mafi alkhairin 'ya'yan Adam guda biyu, shine ka kame hannunka. 'Ya'yan annabi Adam guda biyu, ɗaya ya kashe ɗaya ko? Wanda aka kashe shi ya kame hannunsa. Allah ba mu kissarsu a cikin Alƙur'ani. Watulu alaihim naba abnai Adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhari qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Sai ce masa la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasiti yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Yanzu da zaka sanya hannunka ka ce zaka kashe ni, ni ba zan yi irin naka ba in ce zan sanya hannuna ni ma shimfiɗa hannuna in kashe ka, ni ina tsoron Allah ubangijin talikai. To sai ta masa umurni ya bi hanyar wancan mutum ɗan annabi Adam da ya ce shi yana tsoron Allah ubangijin talikai, ba zai sake hannunsa wajen kashe ɗan uwansa ba. Ta ce kaga wannan shi ya fi alkhairi. Ta ce to ka zama irinsa, ya fi ɗan uwansa alkhairi da ya shimfiɗa hannunsa ya kashe ɗan uwansa. To shi wanda ya kame hannunsa daga fito na fito da ɗan uwansa saboda tsoron Allah da yake yi, ka zama irinsa. Shine nasihar da Ummul Mu'minin Aisha ta yi wa Muhammad ɗan Talha. Ta ce ka zama mafi alkhairin 'ya'yan Adam guda biyu. Wanne ne mafi alkhairi? Wanda ya kame hannunsa daga yaƙan ko faɗa da ko kisan ɗan uwansa, wanda hakan ya ba da dama ɗan uwan nasa shi kuma ya kashe shi. To wannan ya sa Muhammad bin Talha sai ya kame hannunsa, bai yi tarayya da masu yaƙi wajen yaƙi ba. To a hakan duk da ya kame hannunsa bai yaƙi kowa ba, wani mutum daga cikin ƙabilar Banu Sa'ad ya zo ya kashe shi. Bai ci ba bai sha ba, bai yaƙi kowa ba, amma aka zo shi ma aka kashe shi. Kaga wannan yake bayyana mana matsayin Ummul Mu'minin Aisha, Allah yarda da ita, ba ta da ra'ayi na yin yaƙi. To lokacin da yaƙin ya yi ƙamari bayan sallar azahar kenan, kamar yadda malaman tarihi suke bayyanawa, ta yi ƙoƙari Ummul Mu'minin Aisha ta ga ta tsaida wannan yaƙi ɗin kafin ya faru, ba a son ta ba ya faru ɗin. To lokacin da ya faru ta yi ƙoƙari, ta yi kai kawo wajen ganin an tsaida wannan yaƙi ɗin. Ya tabbata a riwaya wacce take ingantacciya, Ummul Mu'minin Aisha Allah yarda da ita. Ka'ab bin Sur ya zo ya same ta, alƙalin Basra. Ka'ab bin Sur, wannan malamai na tarihi sun yi saɓani a kan kasantuwarsa sahabi. Wasu sun ce sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya musulunta tun Annabi yana raye. Wasu kuma suka ce a'a, ba a irga shi cikin sahabbai, a'a, ana irga shi ne cikin manya-manyan tabi'ai, saboda lokacin da ya musulunta zamanin Annabi, Annabi yana raye, bai haɗu da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Sharaɗin da malamai kuma suke sanyawa shine kafin mutum ya zama sahabi shine sai ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana mai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya mutu yana kan musulunci. Wato sai mutum ya cika waɗannan sharuɗa guda uku shine yake zama sahabi. To Ka'ab bin Sur ya cika sharuɗa guda biyu, bai cika na ukun ba. Shi yasa malaman tarihi da dama ba sa irga shi cikin sahabbai, suke irga shi cikin manyan tabi'ai. Ya karɓi musulunci lokacin Annabi yana raye, ya musulunta, ya yi imani, kuma ya mutu yana musulunci, ya mutu akan musulunci. Sai dai sharaɗi guda da ya rasa cikin sharuɗa guda uku, bai haɗu da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba a irga shi cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Umar ɗan Khattab lokacin da ya zama khalifa ya ayyana shi alƙali a garin Basra. To da Uthman ya zo sai bar shi ya ci gaba da alƙalancinsa, bai canja shi da wani ba. To shi wannan tabi'i, Allah ya masa rahama, ya zo ya samu Ummul Mu'minin Aisha, Allah yarda da ita. Yake ce mata, ya uwar muminai, ki maza ki riski wannan al'amari ɗin, saboda mutane fa suna can sun ƙi yarda sai yaƙi, sashe ya ƙi yarda da sashe face in ba yaƙi ba, suna can sashe na yaƙan sashe. La'alla in kin yi wani abu sai Allah ya daidaita tsakaninsu. Ummul Mu'minin a lokacin ne ta fahimci cewa yaƙi fa ya rincaɓe tsakanin ɓangarori guda biyu, ɓangaren Aliyu da ɓangaren da take, ɓangaren ta ita da Zubair da Talha. To a wannan lokaci sai ta yi maza ta fito, aka shirya mata ɗan wannan bukka nata da take hawa, saboda hatsarin gurin aka sa garkuwa jikin wannan ɗan bukka nata, aka ɗora kan raƙuminta ta nufi sansanin inda ake yaƙi ɗin. Lokacin da ta isa gurin sai ta ga abun ya ƙazanta, yanda sashe ke sukan sashe, ana faɗuwa ana mutuwa. Lokacin shi wannan alƙali Ka'ab bin Sur yana riƙe da linzamin raƙuminta, yana ƙoƙarin kange ta, yana kare ta daga sharrin masharranta. Sai ta ce, bar raƙumin nan ya Ka'ab, ka ɗau Alƙur'ani ka shiga cikin mutane kana kiransu zuwa ga Alƙur'ani ɗin, cewa su ajiye yaƙi a zo a daidaita a yi sulhu. To lokacin da ta bashi wannan umarni sai ya ɗauki Alƙur'ani yana ratsa cikin mayaƙan nan wanda sashe na yaƙan sashe, yana kiransu su bar yaƙi su zo a daidaita, su zo a yi sulhu. To a daidai wannan lokacin da Saba'iyya suka hango shi, suna tsoro kar wannan magana da yake da kuma ƙur'ani da yake ɗagawa, yadda muminai ke girmama Alƙur'ani maganan Allah, kar hakan ya sa a yi sulhu. Sai suka yi maza suka soke shi da kibiya, sai ya faɗi take ya mutu. Nan take ya faɗi ya mutu, saboda su in an yi sulhu suna ga kaman za a cin musu. To a nan take suka soke shi, ya faɗi ya mutu. To a nan take suka yi cincirundo jikin raƙumin Aisha lokacin da ta ga yaƙi ya kai yaƙi, take la'antar waɗanda suka kashe Uthman. Ta ce duk su suka jawo wannan abun, tana cewa Allah ya la'ance su, mutane suna amin. Aliyu yana jiyo ta, shi ma yana ɓangarensa, shi ma yana musu mummunan addu'a, yana Allah ya la'ance su, ana amin. A nan aka dabaibaye jikin raƙuminta. Masu kare ta cikin mutanenta suna ƙoƙarin kare ta, su kuma cikin Saba'iyya Harinta suke, suna so su samu su kashe ta. To sai zama yaƙin da aka yi kewayen inda raƙuminta yake ya fi ƙamari akan yaƙin da aka yi a sauran gurare, saboda ita a nan gurin tana la'antar masu wanda suka kashe Uthman, su kuma suna nan fa suna kai kawo cikin mayaƙan nan, su ne ake ce musu saba'iyya. Kuma a nan ana amin, sun san da su ake, sai yowa suke inda raƙuminta yake. Sannan abu na biyu, saboda suna ga Ummul Mu'minin tana da girma, tana da daraja, tana da matsayi, zai iya yiwuwa ta kawo sababi na sulhu, sai suke nema su cin mata kar ta kawo dalilin da zai sa a yi sulhu. Wannan yasa aka yi cincirundo kewayen inda raƙuminta yake, ake ƙoƙarin kashe ta, waɗanda suke su kuma cikin rundunarsa suna ƙoƙarin kare ta. Wannan yasa aka kira yaƙin da yaƙin Jamal. To a nan aka yi ta artabu, aka yi ta kai kawo. Aliyu shi ma abun bai masa daɗi ba yadda abun ya faru haka. Ya yi ta ƙoƙari shi ma ya ga ba a yi yaƙin ba, amma abun ya ci tira saboda waɗannan saba'iyyan suna ta kai kawo. Bai yi umarni da a yi yaƙi ba sai bayan azahar, saboda cikin rundunar Talha ya ga ana ta jeho kibiyoyi, duk da shi ma cikin rundunarsa saba'iyya na jefa cikin rundunar Talha. To lokacin da ya ga abun yaƙi tsayawa, nan ne ya umurci waɗanda suke cikin rundunansa da su fara yaƙi, amma bai umurce su ba sai bayan azahar. Duk da cewa su saba'iyya sun so tun sassafe a fara yaƙin, tunda sun je tun cikin dare, tun asuba sun kashe wasu a cikin rundunar Talha, wanda hakan ya tunzura su da gari ya waye suka ɗauka rundunar Aliyu ne suka yi wannan, suke jefa musu kibiyoyi. To Aliyu bai umurce su da yaƙi ba sai bayan azahar. To a daidai wannan lokaci da Aliyu ya ga abin da yake ta kai kawo tsakanin rundunonin guda biyu, sashe na kashe sashe, mutane na faɗuwa matattu, abun sai ya ɗaga wa Aliyu hankali, abun ya tada masa hankali. Kaga wannan duk kenan yana bayyana mana matsayin waɗannan sahabbai guda huɗu. Mun yi bayani matsayin Zubair da yadda ya kyamaci abun ya ma fita daga gurin yaƙin, aka bi shi aka kashe. Mun yi bayani kan matsayin Talha, mun ga bayani kan matsayin Ummul Mu'minin Aisha da yadda take ta ƙoƙari ta ga an bar wannan yaƙin duk da bata nan aka fara. To shi ma Aliyu kamar haka abin da ya samu wayannan sahabbai guda uku shi ma ya same shi na bakin ciki da ɗimuwa da ya samu kansa ciki lokacin da ya ga musulmai sashe na kashe sashe suna faɗuwa matattu. A sai yake cewa ɗansa Hassan, yake cewa ya Hassan, wani alkhairi za a yi fata bayan wannan abun da yake faruwa? Yake cewa ya Hassan, wadittu law anni mittu qabla hadha bi 20 hijjatan. Yace ya Hassan, ni na so a ce ina ma da Allah ya ɗauki rayuwana kafin faruwan wannan abun da shekara 20, ina ma a ce wannan abun ba na nan ya faru, Allah ya ɗau rayuwana da shekara 20 kafin faruwan wannan abun. Saboda abun ya ɗimauta Aliyu ɗan Abi Talibin, Allah yarda da shi. To kusan a gashi mun ɗauko bayani kuma lokaci ya ƙure. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suke daidai Allah ya ba mu ikon aiki da su, abubuwan da muka faɗi bisa kurakurai Allah ya gafarta mana. Insha Allahu idan muka zo darasi na gaba za mu ga menene matsayin Aliyu ɗan Abi Talibin dangane da kashe Zubair da aka yi da shi da Talha, sannan kuma wane rawa ya taka shi Aliyun kansa wajen tsayar da yaƙin, tunda mun ga rawan da ita Ummul Mu'minin Aisha Allah yarda da ita, rawan da ta taka wajen ƙoƙarin taga an tsaye da wannan yaƙi ɗin. Insha Allahu in Allah ya kai mu darasi na gaba za mu ga matsayin Aliyu dangane da kashe Talha da Zubair da kuma rawan da ya taka wajen ganin an tsaye da wannan yaƙi ɗin. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.